Mu ba kamfe muka zo ba, mun zo ne mu sada zumunci tare da ku da kuma ƙaddamar da coordinators ɗina, in ji ɗan takarar ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Dutsin-Ma da Kurfi. Ɗan takarar Honorable Aminu Balela ɗan Arewa ya faɗi haka ne a ranar Asabar 3 ga watan 12 na shekarar 2022 yayin da yake gangamin motsa jam'iyyar APC a sauran mazaɓu biyar na ƙaramar hukumar Kurfi. Ya ci gaba da cewa.
Na zo in gaishe ku kuma in tabbatar maku da kowace ƙarama, kowace ward, kowace runwa akwai mutum 40 40 da muka ware ɗauka. In ka ɗauka runhunan da gare mu, muna da mutum 500. Mutum 500 ɗin nan, insha Allahu za mu fara ba su albashinsu a yau. Mutum 500 ɗin nan, wanda duk aka sa sunan shi coordinator ɗin, ɗan Arewa ne. In Allah ya yarda, January, in Allah ya kai mu January, za mu dawo mu ƙara ɗaukar wasu 500. In ka haɗa 500 ga 500, nawa kenan? To, ɗan Arewa na da coordinator 1000 a Kurfi. Kuma insha Allahu kowane coordinator namu za mu fara bashi albashi ko tallafi daga wannan tafiya. Kada sauran jama'a su ce an manta da su. In Allah ya yarda, 'yan Kurfi za mu ba da fifiko da kowace ward, insha Allah. A banda wannan hanya da muka kawo yau, ina tabbatar maku mun yi magana da ɗan kwangilai, yana cewa yana so ida APC. Muna tare. Ina tabbatar muku mun yi magana da ɗan kwangilan nan, ya ce yana so ida aikin da aka ba shi da ya kana in ya fara nan sai ya kai ƙarshe. To, ina tabbatar maku mun ce mashi in kaya ke bai da su, in Allah ya da ya zo mu ranta mashi ya fara aiki, in ya amshi kayan shi a bai. A in muna godiya gare ku. Waɗannan abubuwan da muka fara ne kayan mutum na farko kenan. Na biyu, tallafi wanda duk Allah ya sa ya shiga.
Shi ma a nashi jawabin, shugaban ƙaramar hukumar Kurfi, Honorable Manir Shehu Wurma, ya fara da bayyana cewa.
Hausawa kan ce yawa wa kyauta tukwici. A tun da goye shugaban ƙaramar hukuma cikin wannan tawaga, to abin arziki ne ya ga za a yi ma mutanen da Allah ya ba shi jagoranci. Alhaji Aminu Wale ɗan Arewa Kurfi shi ya tara mu wurin nan, kuma mun san cewa ɗan takara ne na majalisar tarayya, wato Abuja. Idan Allah ya yarda, lokaci kawai muke jira. A ya tara mu wurin nan ba don komai ba sai irin tunani da halin da ake ciki na wato domin a rage ma mutane raɗaɗi, musamman na talauci da ya katutu a ƙasar nan. Ya zaɓi kowace rumfar zaɓe aƙalla mutum ɗari ɗari waɗanda suka zama su ne coordinatocin shi, kuma za shi ba su tallafi. Muna da rumfa 112, kowace rumfa akwai mutum 100 da ya ɗauka wanda zai ba su tallafi. A lokacin da ya gama wannan magana, na ce to aika in dai har za ka wani abu zuwa wani zaɓen da za ka ta yi, ko kuma ce duk mazaɓar da za ka ta yi sai na bi ka domin in yi wa godiya. To yau Allah ya taimake mu mun zo wannan mazaɓa ta Kurfi. A taƙaice, na riga na san.
Daga ƙarshe ya bayyana cewa ɗan Arewa ya nemi a tara mashi mutum ɗari-ɗari a mazaɓu da rumfuna domin su zama coordinatocin shi, wanda zai riƙa ba su albashi har a kai ga cimma nasara. Mutane da dama ne suka tofa albarkacin bakinsu yayin gangamin ziyarar, daga cikinsu akwai tsohon ɗan majalisar tarayya wanda ya wakilci Dutsin-Ma Kurfi, Honorable Ɗanlami Kurfi, da dai sauransu.
Da yadda Allah, ɗan Arewa zai hauta da izinin Allah. Goyon baya da aka bamu a baya a wannan gari na Dabawa yana ɗaya daga cikin inda muka samu ƙuri'a 100% a lokacin. Kuma na san gari mai amana da alƙawari wanda in ce za su yi, za su yi. Ina tabbatar da Arewa da cewa a garin Dabawa, ko a ce Dabawa mai ɗaya, zai samu goyon baya 100% kamar yadda ya taron jama'a a wannan wuri ya san cewa Dabawa gari ne ta jam'iyyar APC. Kuma yana tabbatar muku da cewa na Arewa ba rago bane ba.
Idan Allah ya kai shi wannan kujera, zai taka rawa iya ƙoƙarin abin zai iya taka, Allah ya yarda. Kuma mu ma a matsayin mu na shugaban wannan ɓangare na wutar lantarki da yake magana ta karkara, to in Allah ya yarda za mu ƙoƙari mu ga cewa ya zama shi ne shugaban kwamitin wuta. Kaga sai mu wani mai.
A yayin gudanar da gangamin, Honorable Aminu Balele Ɗan Arewa ya ziyarci sauran mazaɓun ƙaramar hukumar Kurfi waɗanda suka haɗa da Kurfi B, Wurma A, Wurma B, Barkiya, sai ya fara da mazaɓar Dabawa ta ƙaramar hukumar Dutsin-Ma. Ƙarshen rahoton kenan, Awal Ahmad Shago, Mobile Media Crew.